Working Committee Dr. Ibrahim Idris da sauran manya-manyan maluma da sauran baƙi da suka kasance tare da mu, His Excellency Kola Wale Abiola. Duk lokacin da muka je Abiola muka ga fuskarsa, sai mun tuna da marigayi Moshood Abiola, ɗansa ne ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya ji kan Abiola. May Allah grant Abiola Aljannatul Firdaus. May Allah grant his mercy to him, insha Allah. Kuma muna da ɗaurin aure wadda za a yi a nan. Cikin nasihohi da aka ja hankalinmu akwai ƙara tsayuwa akan addu'o'i da tsayawa kan tsoron Allah da kuma kiyaye tsokana da jan ainihin wato abin da zai kawo mana fushi na Ubangiji ya sauko mana. Wajibi ne mu ƙara kiyayewa, mu ƙara rungumar komawa zuwa ga Allah. Jiya mun yi ta magana akan waɗansu masu zagin Allah kai tsaye, 'yan haƙiƙa, waɗanda da yawa daga cikinsu masu bin ɗariƙoƙi ne irin na sufaye. Wajibi ne sauran 'yan ɗariƙoƙin sufaye su fito su yi Allah wadai da irin wannan abin da suke yi, domin zai jawo wa al'umma fitina da bala'i. Ba bala'i da ke sauko wa mutane, wa al'umma, kamar a ce an tsokani Allah subhanahu wa ta'ala, an taɓa martaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ahlus sunna su ne masu iya ƙoƙari su ga cewa sun kare matsayin Allah, sun kare matsayi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. An karantar da mutane yadda za a yi riko da ainihin wato sunna. Ga halin da muka samu kanmu a ciki a ƙasa, yana bukatan addu'o'i da kuma ƙarin tashi daga sauran hukumomi, ƙara sanya ido, kare jini da dukiyan al'umma wajibi ne akan wanda Allah ya ba su ragama na jagoranci. Muna addu'a Allah ya iya musu, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Yan uwa, ba tare da bata lokaci ba, don a sallami al'umma, akwai ɗaya daga cikin malumanmu, Malam Ibrahim Kaduna, wanda shine za mu ɗaura auren yarsa ce ko? To saboda haka za mu gabatar da wannan ɗaurin aure a wannan lokaci. Bari mu miƙa wa babban sakatare Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi conducting wannan ɗaurin auren kamar yadda aka saba.
إن الحمد لله
Kuma a yi da wuri don darakta zai wuce.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa, kamar yadda aka ambata, kai tsaye za mu gabata zuwa ga wannan ɗaurin aure na 'yarmu. Muna kuma yin addu'a in advance, Allah ya sa wa auren albarka. Amma kamin nan muna buƙatan waliyin amarya, wanda an ce shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa zai ba da auren. Sannan muna da buƙatan wakilin ango sai ya matso daga kusa. Wakilin ango sai ya matso daga kusa. Menene suna amarya? Hajara Ibrahim. Menene suna ango? Abdullahi Abdulhamid. Yanzu mun samu muhalli saboda an samu amarya, sannan kuma an samu mai, an samu ango. Ga wali ya kasa ya tsare. An ba da sadaki ko ba bayar ba? Nawa aka ba da? 100,000. Ta shiga hannu ko tana lilo akan hanya? Ta shiga hannu. So kashe da kenan. Na'am, sadaki shi ma yayi me? Ya tabbata. Mun samu manyan rukunai guda uku. Yanzu abin da ya saura ga mu kuma shaidu mun tattara. Mun samu guda nawa? Mun samu rukunai guda huɗu. Abin da ya saura shine siga, marriage formula, wanda siga ita ce wacce ake daura aure da ita. Saboda haka wakilin ango zai nemi aure a wajen waliyin amarya, kuma ya ambaci sadakin da yake neman auren a kai.
Sannan waliyin amarya ya bayar, wakilin ango ya karɓa. A bisa wannan sadaki aure ya tabbata. Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Shu'aibu Ahmad.
Sake mu gani. Yawa.
Ni ne wakilin Abdullahi Abdulhamid. Ina nema masa auren Hajara Ibrahim a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sadaki ₦100,000, an biya kuɗi hannu.
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Abdullahi Balalau, ni ne waliyin Hajara Ibrahim. Na aurar da abarwalinci na Hajara Ibrahim zuwa ga Abdullahi
Abdulhamid.
A bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bisa sadaki da aka ambata ₦100,000. Saboda haka na aurar da ita zuwa gare shi.
Na karɓa masa.
Ka karɓa mashi. Allah ya sanya albarka.
A takbir. Aure ya tabbata. Wannan ita ce siga mai kyau a siga ta aure. Siga ta aure ana yin ta ne da aurarwa, ba ana yin ta ne da bayarwa ba. Saboda Qur'ani mai girma ya ce qala inni uridu an unki haka ihdamnatayya hataini. Ita ce sigar ta zo a Qur'ani, saboda haka na aurar. Amma malamai la'akari da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce ana iya amfani da kalmar bayarwa idan an hada da sadaki. Bayarwa idan an hada da mai da sadaki. Idan ba hada da sadaki ba to har yanzu akwai ƙararrawa. Shine mai muktasar ya ce wa fi wahabtu bi sadaqin. In aka yi amfani da kalmar wahabtu aka hada ta da sadaki, nan ma aure ya riga ya tabbata. Wannan siga ta ɗaurin aure Ahlus sunna sun ƙoƙari a wannan ƙasa wajen gyara ta. Dan an zo ɗaurin aure sai a ce to muna neman iri, za a samu wasu na tsoho da ya sha bid'a ya koshi. Ya zo ya ce to muna neman iri, a ce irin me, a ce irin mutum, a ce mun baku, a ce to mun karɓa. Jama'a ku shaida, za a yi shaida zur, domin baka san ango ba, baka san amaryar ba, baka san waliyin ba. Mun je ɗaurin aure jihar Katsina tare da Sheikh Yakubu Musa. Aka ce to jama'a an shirya, aka ce an shirya. Sai wani ya miƙe ya ce to jama'a, Idi ya je gidan hali ya nemi ɗaya an bashi, shi kuma ya ba malam Muhutari, to jama'a ku shaida. Shehu ya ce wallahi duk wanda ya shaida ya shaida zur. Wane ne angon? Idi ne angon ko hali ko malam Muhutari? Ya kuma gada so wane ne angon? Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa za mu baya mana addu'a? Ok, to Shehu zai mana addu'a. Aure ka riga an gama, amma muna da matsaloli da yawa a cikin ƙasa da al'ummar mu da mu karan kanmu da iyalanmu da tashin masara.
Ya mana nasiha, ya mana kai da baka ce komai ba shi yasa. Eh? To, a madadin.
Saboda haka minista zai mana addu'a, hada da tsadan farashin masara, Allah ya sauko da ita, tun kuɗo da ita da fado, da tsadar farashin man fetur da tashin dala da ta yi guguwa ta shiga sararin samaniya tun ana binta da gudu har an gagara kamo ta. Duka Allah ya gyara mana, da bandik da masu 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi, duk a saka mana su a ciki, da iyalanmu da zuri'a, duk muna neman addu'a. Mai girma minista zai mana addu'a halin yanzu. Wannan za ta fi daɗi.
Shugaba ya ce na yi nasiha, ni da ina tunanin baban kuma da Yakubu Musa ya yi, sai kuma ya umarce ni ya ƙara turo min, to sai rasa yadda zan yi. To muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci wannan aure da aka yi. Allah ta'ala ya saba hali, ya ba su haƙurin zama da juna. Allah ya ba da zuriya tayyiba. Dukkan wani mai neman aure muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa shi da abokin zama ko abokiyar zama ta ƙwarai. Kuma Allah ta'ala ya sauwaƙe musu hanyar yin aure, kuma Allah ta'ala ya sauwaƙe musu hanya ta rayuwar aure. A khutba da Imam ya mana, Fadilatu Sheikh Professor Abdullahi Saleh Pakistan, Allah ya sa ta zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke cikinta. Hani kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Kamar yadda arama ya faɗa a cikin ɗaura aure da ya yi, cewa muna da buƙatu kala-kala, haka ne. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da muke nema na alheri a wurinsa Allah ya ba mu. Abin da muke neman kariya daga gare shi na sharri Allah ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Dukkan wani alkhairi da Allah yake ba wata al'umma.
Allah ya zama khalifan mu akan iyalanmu gaba ɗaya. ‘Ya'yanmu da aka sace a federal universities na Dutsin Ma da na Gusau, waɗanda suke hannu har yanzu, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kare musu mutuncinsu. Allah ta'ala ya kare musu addininsu da lafiyarsu. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi a babin zalunci a ko'ina yake, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da shi, ya kare masa mutuncinsa da addininsa. A baya ga haka, jarrabawa da ake ciki na 'yan kidnapping da makamantansu a sauran wurare, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Jarrabawa ta ta'addanci, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Rayuwa da ta yi kunci, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Dukkan wani mutum da abin da zai ci ke ba shi wahala, Allah ya sauwaƙe masa hanya ta halal. Dukkan wanda ke cikin kunci na maganin rashin lafiya, Allah ya sauwaƙe masa. Dukkan wani wanda ke cikin kunci na gidan haya, Allah ya sauwaƙe masa. Dukkan wani wanda yake da kunci na ɗaukar nauyin 'ya'yansa ko makarantar 'ya'ya, Allah ta'ala ya magance masa. Dukkan wani abun da muke ciki na damuwa ko wani a cikinmu yake da shi na damuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ya kuma taimaka ya kyautata mana. Muna roƙon Allah ta'ala ga baki ɗayanmu, Allah ta'ala ya gyara mu. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allahumma arham aba'ana wa ummahatina wa ulama'ana wa ikhwanana wa kulla man sabaqana bil iman. Muna roƙon Allah, magabatanmu Allah kada ya haramta mana rayuwa da su a gidan aljanna gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Dukkan wani abin da muke buƙata na alheri ko ba mu roƙa ba, Allah ya ba mu. Duk abin da muke neman kariya na sharri ko ba mu ambata ba, Allah ya kare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wani wanda ya nemi addu'a a wurin mu, Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi.
Falastinawa, Falastinawa mu.
Allahumma, okay, insha Allah ta'ala, Allahumma taqabbal du'a'ana wa du'a man sa'ala du'a minna. Yan uwanmu da ke cikin hali a Gaza, ƙasa ta Palestine, muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ta'ala ya ba su mafita. Allah ta'ala ya tabbatar musu da ƙasarsu. Waɗanda suka rasu a cikinsu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke raye, Allah ta'ala ya kare su. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da ya fi ƙarfin mu cikin al'amarinsu, Allah ta'ala ya tallafa musu a kansa. Abin da za mu iya yi shine addu'a da kuma haɗa taimako da ya sawwaka. Allah ya ba mu ikon tsayawa da abin da ke wajibi a kanmu gare su. Allah ya ba mu ikon tsayawa da abin da yake wajibi gare mu a kanmu gare su. Allah ya ba mu ikon tsayawa da abin da ke da wajibi gare mu gare su. Dukkan wani wanda yake mazlum a ko'ina yake, Allah ta'ala ya taimake shi. Dukkan wani wanda yake zalimu a ko'ina yake, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ya karya shi. Waɗanda ake suke mazlumun a wannan ɓangare na Palestine, Allah ta'ala ka taimake su. Waɗanda suke zalimun, Allah ta'ala ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ka karya su. Allah ka walakanta su. Allah ta'ala ka kaskantar da su. Dukkan wasu wanda suke cikin hali na zalunci da ake musu koma bayan Gaza, Palestine, a ko'ina ne a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su. Allah ya kuɓutar da su. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Kanina, kamar yadda babanmu Sheikh Usman Isa Taliya ya faɗa, shi ma bukatunsa na alheri Allah ya biya masa, Allah ya kula mar da kanina.
Gani na Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya kula mana da kai sosai insha Allah ta'ala. Bukatunsa na alheri Allah ya biya masa, sharri Allah ya kare shi. Dukkan sauran ƙannan mu a ko'ina suke, Allah ta'ala ya kula mana da su. Malamanmu da yayanmu da iyayenmu, su Sheikh Yakubu Musa, su Sheikh Abdullahi Bala Lau, su Sheikh Professor Pakistan, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Kannan mu Allah ya kula mana da ku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala.
Laifinmu ne da muka maka aure da wuri. Laifinmu ne da muka masa aure da wuri.